Da mashin in yi electrical electronics ya iya misali a waɗannan abin nan. To za ga cewa waɗannan abubuwan sun tafi. To misali akwai wani abu muhimmi kuma a cikin ɗaya daga cikin littattafai da nake karanta da ta ɗan daɗe da rubuta shi, su biyu suka rubuta. Abin nan ina kitan san abin da take cewa "Let them eat the dirt." Yaya za ka yi protecting ɗin ɗanka daga over civilized ko over sanitize abin nan towns? Manufa da muna tunanin cewa idan ɗanka ka bar shi wani abu ya ɗan taba shi, bacteria ko wani abu, laifi ne. Da kai ƙoƙari kai over protecting ɗinsa.
Yadda zai zama ba zai kamu da waɗansu cututtuka ba.
Yau yawa. To ashe waɗannan su kuma wato immune system ɗin mutum, manufa wanda yake yaƙi da waɗannan cututtuka, ashe su kuma suna farkawa ne yayin da ya zamanto sun samu sun ga waɗannan microbes ɗin.
Garkuwar abun nan, eh.
To da sun ga microbes sai su fara aiki. Kamar yadda dai ake wa mutum vaccine, sai su fara.
To. Eh.
To yara da yawa sai ga sun taso ba su da lafiya. Sai a ce kaga waɗannan yaran sun taso a abin nan ba hygiene ba waye, amma kuma sai a ce cututtuka ba, amma jikinsu ne wato waɗannan antibodies ɗin da waɗannan sun iya yaƙar wannan abin har sun zamanto suna da wannan abu.
A wuri abun nan. Ba sa aiki.
To dan yanzu yaro gangane zai ga cewa da saura cije shi sai ga kun kwanta asibiti.
Eh. So ɗaya. Ƙwarai.
To daga baya suka ce a'a, yaran nan fa a ba su zamanto su yi wannan abin, dan daga nan ne kamar za a farkar da waɗannan mayaƙan na jikinsa yadda za su iya kariya.
Eh.
To amma ba ilimi ba ne misali da sai daga baya misali waɗansu sai zamanto waɗannan abubuwan.
Eh.
Yayi maganar law and order. Misali yanda abin nan da gangan ko a fina-finai za a ga cewa ko da misali American film ko waye, za a ga cewa 'yan sanda za a ga dolaye ne. Za a ga cewa idan criminal ya zo zai iya gamawa da su gaba ɗaya har ya wuce ya harbe wani ya tsaya bai kamata.
Eh.
Ana nuna maka cewa ashe kai ma fa za ka iya taka waɗannan wato masu tsaron naka, masu tsaronka da masu kula da kai da masu waye, yanda zai zamanto wanda kuma su waɗannan su ne abin nan fa, su ne kariyarka.
Mutum.
Misali 'yan sanda da sojoji da waye, za ga wani irin waɗannan fina-finan da za a nuna mutum sai ga wato mabarnaci ɗaya, criminal guda ɗaya, sojoji 100 duk ya gama ya ɗau motarsa ya gudu.
Ya gama da kuma waɗanda aka yi. Kaga kenan hukuma gaba ɗaya ma kenan.
To wanda kuma yayi maganar duk irin waɗannan ana yi ne ba don komai ba sai don ya zamanto wato a yi ƙoƙari a wato a raunana waɗannan abubuwan a ciki. Wannan yana daga cikin demoralization. Ya yi dogon bayani a kai.
Eh.
To yayin da mutane suka zamanto sun wato wannan addini ya rago, ilimi babu shi da waɗansu abubuwan. Nakan yi magana babban alamar da zai nuna mutum cewa babu ilimi din, yanda za ka zo ka tsare yaro ka ce ya karatun awa 2.
Wai ya karanta ko kuma?
Littafi, ka ce marga littafi nan kowace rana za ka karanta, sai ku yi rigima da shi, ka takura masa.
Eh. Lallai fa.
Amma zai zauna yi WhatsApp, zai karanta message, wannan text messages din WhatsApp, zai karanta, an ka hada da na watakila yana Twitter, ka hada yana ya sunansa Facebook da waɗannan abubuwa, ya fi awa 2. Amma idan ya tattare gaba da ilimin me ya samu a ciki,
Gaskiya.
ilimin me a ciki, sai ga cewa awa 2n nan fa za ka iya karanta littafi, za ka yi abubuwa da yawa. To amma da yake tunda mutum ba wannan ba ne a abin nan, zai ga ya shagalta da abubuwan da ba su ba ne muhimmi. To waɗannan abubuwan suna da muhimmanci mutum ya san cewa akwai ilimi da zai. To mataki na biyu na subversion din shine bayan ka yi sai ka yi destabilizing, sai ka hargitsa, saboda dama mutane ba su da ilimi.
To.
Da ka zo ka kawo shi ba eh kaza, sai ga an ɗauka. Wani abin da ya ban mamaki, ran Litinin na fita zan tafi makaranta, zan tafi wajen aiki, sai na ga yara a titin Goron Dutse, yara fa yan secondary school, junior secondary school, sun tare titi wasu suna zanga-zanga.
Eh.
Ina jin ko akan wani malami sai yawa ba kaza.
To.
Wato na tsaya ni na kallon wannan yara, ce to me za su, akan me za su yi wannan abu? Wataƙila ko wani malami ne an kora daga makarantar, suke mar solidarity suke.
To.
Yanzu wannan shine misali ita ce hanyar da za su dawo da waɗannan abubuwan, ko kuma ita makarantar haka a ce tarbiyyar da ta koya yara kenan.
Wannan.
To sai ga cewa sai a hargitse, sai ga makarantar ta hargitse, sai a zo a yi doke da kuma da yawa daga cikin rigingimu da yake faruwa misali a garuruwa da waɗansu abubuwan irin wannan ne. Sai ga a bayan an dama an riga an samu misali manoma da makiyaya, me zai sa su yi faɗa?
Yauwa. Kamata ace taimakekeniya ne tsakaninsu.
Taimakekeniya ne. Irin wannan misali a wancan wato wancan dama cewa shekara 15 zuwa shekara 20 ake ƙoƙari a tarbiyyantar da jil, wato generation za ka samar da su waɗanda ba su da alaka da wancan.
To. To.
Idan ka ɗauka misali a da a cikin misali garin nan ba a rigima tsakanin misali waɗannan 'yan birni ne, waɗannan 'yan ƙauye.
Eh.
Amma yanzu ya zama to al'ada.
A majalisu akwai wai waɗannan 'yan birni ne, waɗannan 'yan ƙauye ne.
An danna shi.
Sai kasa gane me zai sa misali mu muna ƙoƙarin jihar gaba ɗaya ta tafi gaba ɗaya, wai a ce wannan ɗan birni ne, wannan ɗan ƙauye ne.
Ya tafi gaba ɗaya kuma sai a samu, ko kuma ya zama misali har a wajen aiki ma.
A wajen aiki wai zai ce
In wani ya samu abin nan aiki, to ƙoƙarinsa ya danne waɗansu kuma a ciki.
wai waɗannan 'yan birni ne, waɗannan 'yan ƙauye ne.
Mm.
To akan me? Akan misali me wannan wani irin tunani shine wal kashuh din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, tunda zaka yi amfani da shi sai a zo sai a hargitsa abubuwa, sai mu ringa rigima a junan mu, sai komai ya kasa gagara.
Haka ne. Mm.
Ai dan ƙauye ne yake shugabancin, wallahi sai na tade shi.
Mm.
A yan birni ne, wallahi sai ya kasa wannan aikin.
Mm.
To sai ga abubuwa sun hargitse. To bayanin yana da tsayi da yawa wanda ba mu da lokacin da za mu yi, amma dai tunda mun faɗa mutum zai iya duba ya ga misali littafin.
Lokacinsa ba? Yawwa. Eh.
Abu na gaba misali a cikin wannan din shine yake cewa daga haka sai ga crisis ya faru.
Mm. Eh.
Yanzu ka ɗau misali bayan America ta fita daga Iraki, har yanzu faɗa ake.
Eh. Tun wannan shigar har yau bata ƙara samun nutsuwa ba.
Shigar da ta yi 2000 har yanzu ba ta samu wa me janyo.
Mm.
Ka ɗau Syria misali, shekaru da yawa misali, gashi nan Syria ta riga ta tafi ma za ka iya cewa babu ita.
Mm. Shekaru da yawa su ma sosai. Haka kusan duk garuruwan da aka yi wannan Rabiul Arabi ɗin da muke magana.
Arabiya Arabi na Arab Spring ɗin nan duk kusan ba duba Libya.
Eh. Mm. Ha?
Libya wanda za ka yi ma za ka so ka je ka je, amma yanzu Libya ya zamanto wato kamar wani waje ne da dodanni da abin nan.
Abin tsoro.
To wannan da fitan din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, waɗanda suke zama su yi din za su tarbiyyantar da waɗansu ne sai a raba su da wani.
Mm.
Ai bayani dogo har irin ƙungiyoyin ma'aikata wanda za a ga cewa hakikan lamari daga ƙarshe da ma'aikata suna zaton su ake kariya, sai ga cewa ashe su waɗancan suna alaka ne da gwamnati, ko don su ruguzo da gwamnati ko kuma don su ɗora gwamnati. Sai ga kai ma'aikaci kana tunanin kana cikin wannan ƙungiyar kana da kariya, amma alhalin ba kariyar ka yake magana ba, kariyar wani abu ne daban, wata manufar daban.
Mm. Mm. Da haka kana da kariya. Yawwa, kariyar wani wata manufarsa yake. Mm.
To gaskiya yayi bayani dogo da yanayin yadda za a yi, kuma za ga cewa inda abin da ya ƙara baka mamaki kenan, ya ce da an yi wannan an zo crisis din, idan abubuwa suka ki daidaituwa to ɗayan biyu ne, ko dai occupation ya zo misali, ko a zo a ce ai kun ma kasa kula da kanku, bari mu zo mu kula da ku,
Eh. Mm. Da haka kawai wasu sai su zo kuma daban.
ya zo sauƙaƙa irin abubuwan da ya fita faruwa a Afghanistan misali.
Mm.
Sai ya zamanto Afghanistan ba ku iya kula da kanku, bari mu zo mu kula da ku. Sai a zo a misali a zo a yi sai da
Mm. Wataƙila su waɗanda ma suka shiga cikin halin ni'yasu ɗin su ne da kansu za su je suna roƙo.
za zo sai dan Allah ku zo ku taimaka mana, ku zo ku yi mana kaza, ku zo ku yi mana kaza, irin waɗannan.
Eh. Mm.
To waɗannan abubuwan gaskiya bayanai ne waɗanda suke abin nan. Ko kuma wani lokaci zai ga cewa wato yaƙi civil war ya ɓarke, wato manufa yaƙin basasa sai ya zamanto ya balle, wanda kuma misali babu ba tashin hankali ya zamanto kace za ka kashe dan uwanka da waɗannan abubuwan.
Eh. Ba sa kenan. Eh. Gaskiya. Wanda kuke zaune wuri ɗaya. Eh.
To a wannan Art of Subversion nan dan so misali kamar yanda wani zai iya cewa to yaya za a yi mutumin kirki ya zamanto kawai yau gashi ya canza ya zamanto ba mutumin kirki ba.
Mm. Eh.
Akwai ɗaya littafin misali wanda yana da muhimmanci mutum ya karanta shi.
Mm.
Misali waɗannan Daesh da ake magana, ISIS da ake faɗa.
Eh. Mm.
Da yawa waɗansu mutanen kirki ne, amma ya aka yi kwakwalwarsu ta canza.
Eh.
Suka ce akwai ɗaya daga cikin abubuwa, akwai cognitive closure.
Mm.
Manufa wato ma'arifar ka sai ya zamanto waɗansu za a zo a sa maka sai su ce maka ai akwai ƙa'ida kaza.
Mm. Mm.
Misali ƙa'idar ita ce ai kaza kaza ne.
Mm.
Sai a zo a ɗora ka akan wata ka'idar wadda ka'idar nan ba haka take ba. Ko kuma wannan ka'idar tana da istisna'at. Abin da ake nufi da istisna'at wato togaciya.
Da eh.
Akwai abubuwan da yake togace ta.
Mm.
Sai ga cewa an baka fahimci addini a yanayin yadda na fahimta ba, to kawai
To mutum sai ya zama kamar an eh.
ko an fitar da shi, ko za a iya yakarsa, za a iya kashe shi akan waɗannan abubuwan, saboda kawai baka fahimci addini yadda.
Mm. Mm.
Kuma wannan shine da asalin khawarij.
Mhm.
Misali
Eh.
murtakibul kabira, wanda ya aikata babban zunubi, kafiri ne kai tsaye.
Mm. Kai tsaye. Mm.
Saboda haka ba zai yi ya zamanto a'a mai sabo ba ne Allah zai iya gafarta masa, a'a kafiri ne kuma zai dawwama wuta.
Mm.
Kuma kashe shi ma ya fi ka kashe waɗanda wanda ma bai shigo musuluncin ma. Sai ga cewa hargitsi sai ya faru.
Eh.
To wannan misali irin wannan da misali fahimtar kan cewa fahimta ɗaya ce babu.
Mm. Eh.
Sannan abu na biyu, za a ga cewa wani lokaci sai a yi maka misali aji zan kira shi ne, ko kuma in ce a yi maka ƙungiya.
Eh. Mm.
Ai wane da ya ce kaza ai ɗan kaza ne.
Eh.
Saboda haka ko dai ka zamanto ɗan kaza ko ka zamanto ba ɗan kaza ba.
Eh.
Ko kamar yadda Bush yake faɗa, ko ka zama tare da mu ko ba tare da mu ba.
Ko kuma ba ta yawwa.
Wanda kuma ba haka duniya take ba gaskiya.
Wato a ce ra'ayi biyu ne kawai.
Ra'ayi biyu ne kawai a duniya, wanda ba zai yi ba.
Imma ni ko kuma Faɗa kake da ni.
ko kai, eh. Eh. Ko dai kana tare da ni ko abokin gaba ne.
ko faɗa Mm.
To wanda kaga akwai da yawa waɗannan abubuwan. Littafin misali da za ga cewa da yawa waɗansu haka aka tarbiyyantar da su a wannan demoralization, haka ake tarbiyyantar da wani tun yana yaro. Na ga ana ta cusa masa, ana ta cusa, ana ta cusa masa, sai ga cewa da waɗancan ne da waɗannan. Idan baka can kana nan, kuma idan wancan ya zo, in ka samu dama, duk abin da ka yi mar ka yi daidai, kana ma da lada a wajen Allah.